Shi ga tsayi ga ƙarfi, sai ce ta raka shi daji, ta raka shi, sai dai kawai kama tonon rami. Ya ce abin da yake tunani shi ne in ya gumi, ta san ɗa da uba, sai ta ɗauko ɗan kwalinta sai ta share masa gumi. Sai da ya gama iya tonon ƙirjinsa, ya san ba ta kai nan, sai kama ta sa ta danne ta da hannu biyu. Ya ce to kuma wanda yana sa shi kuka, duk da shi ne na biyu cikin 'yan aljanna da Allah ke cewa wai zan ma'udatu su ila ɗin nan, hankalinsa ya tashi ƙwarai. Na biyu ce a al-islam ya jibu ma qabla. To wannan kaga gunki yake bautawa. Akwai masu bautar doki cikin gumaka na, akwai masu bautar dutse, akwai masu bautar katako, akwai masu bautar kendir, akwai masu bautar bishiya, akwai masu bautar rana, akwai masu bautar shanu kamar mutanen Indiya. Ko kwanaki wani dan majalisa musulmi a ƙasar Indiya suka je suka masa dukan kawo kafin su ɗauka ma ya mutu, saboda an gan shi yana cin naman saniya. Su a Indiya an kana cin naman saniya to za a kashe ka. Yanzu in akwai Indiya a nan garin, in ya ga shanu sai sauka a moto ya durkusa, sai sun gama wucewa. Haka suke so. Kaga duk wannan gani yake yana bauta. Akwai masu bautan aljanu, akwai masu bautan mala'iku, su kuma gani suke ai suna bautan na kusa da Allah. Saboda haka tunda su ‘yan fada ne a wurin Allah, za su ɗauke su kai su wurin Allah, duk kafirai ne. Akwai masu bautan salihai, akwai masu bautan annabawa kamar Annabi Isa, duk mun yi bayani jiya. Akwai masu bautan Annabi Uzairu. Hatta da a nan kaga Shehu Usman bin Fodiyo, mu a mazhabar mu ta Ahlus Sunna muna wa Shehu Usman kyakkyawan zato. Mu a ɗabi'ar mu ba za mu ce yana cikin aljanna ba, amma dai muna masa kyakkyawan zato. To saboda kyan zaton da aka masa, hatta kai wasu suna bautan kabarinsa, inda ba dan an hana ba. To kaga duk waɗannan ka ɗauke su ka haɗa su, duk abin da ka bauta wa ba Allah ba kai kafirci. Sannan akwai mai bautar son zuciyarsa, shi kuma abin da zuciyarsa ta ayyana masa shi zai yi. Haka ta ga dama haka zan yi, a ba musulunci ba ne, ƙarya kake yi. Yadda musulunci ya tsara shi za ka yi, ba yadda ka so ba. In yadda ka so za ka yi, to ba musulunci kake yi ba, shirme kake yi. Shi kuma zuciyarsa yake bauta kamar da Allah ya faɗa. Shi abin da ta ayyana masa shi zai yi. Ko da abin mummuna ne, zai yi abu don ta ji daɗi. Ko da abin mai kyau ne, ba zai iya yi ba in zuciyar ba ta so. To duk waɗannan masu bauta ne, duk in suka mutu sun hallaka. Saboda haka sai subhanahu wata'ala ya ce mana, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai fara magana kafin ya kawo aya, sai ce walamma zakara, yayin da ya ambaci ibadatal asnam, masu bautan gumaka, bi shirki, da hada Allah da wani, yumkin, yana yiwuwa, an yadhunna, mala ya ce yayi zato, su yi zato ibadal mala'ika, masu bautan mala'iku, wasalihin, ko masu bautan bayan Allah na ƙwarai, annahum, cewa su ghairu mushrikin, ce ai su ba mushrikai ba ne, li annahum, domin su, yad'una, suna bautan asfiya Allah, zababbun Allah ne, kamar masu bautan mala'iku ko masu bautan annabawa ko masu bautan wasu shehunai misali. Liyashfa'u lahum, suna bautan su ne don su cece su, inda Allah, a wurin Allah. Fa qala ta'ala, sai Allah maɗaukaki sarki ce: wazkur, ka ambata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yawma yahshuruhum, ranar Allah yake tara su, jami'an, gaba ɗayan su, ai al-mushrikina, mushrikai, abadatal asnam, masu bautan gumaka, wa abadatal salihin, da masu bautan bayan Allah na ƙwarai, wal mala'ika, da masu bautan mala'iku. Suma ya ƙulu, sai Allah ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku, a ha'ula, shin wa'annan iyakum ku kanu so kasance ya abu suke bauta ma? Shin waɗannan ku so kasance suna bauta ma? Sai Allah ya tambaye su, kamar yadda muka yi magana jiya. Shi Annabi Isa an gama da tambaye su, an tambaye shi ya ba da ansa, an gama. Amma duk abin da ka bauta wa ba Allah ba, ko wani malami ya ja ka akan bata, ka san bata yake, ko abokin ka ya dora ka akan bata ka bi shi, kuma ka san ba daidai ba ne, saboda soyayya ko kuma tsabar tsiyar ku ta zo ɗaya, sai kuka haɗu kuna.
Alkhairi kuke zuwa sai ka mutu, ɗaya da ya mutu sai ga alkhairi tun a barzaku cikin kabarinsa, sai ce ya Allah, ina roƙonka, Allah ka sa wani kada ya canja har ya mutu ya samu irin wannan ni'ima. To kun ga waɗannan abubuwan haka yake. Allah ka tausaya mu. Sai Allah ya ce.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Duk da za ka shigo da wata tsiya, to Qur'ani, Alqur'ani ya hasko ka ya gani duk, domin ma faratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari, komai yana cikin Alqur'ani. Qalu, sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, tanzihan laka, tsarki ya tabbata a gare ka, ani shariki, daga abokin tarayya, anta waliyuna, kai ne majibincin mu, kai ne waliyin mu, min dunihim, ba su ba koma bayan su. Ai la mawalata ko bainana, babu wani dangantaka tsakanin mu, bainahum, da tsakanin su, min jihatina, ta ɓangaren mu, babu wani jibinta, babu dangantaka. Bal lil intiqali ne, kanu sun kasance ya abuduna aljinna, a'a, zarful lil intiqali kai, sun kasance suna bautan gunki ne, suna bautan aljanu, ashayatin, shaytanu, ay yuti'unahum, suna musu biyayya, fi ibadatihim, wajen bautar su, iyana, a gare mu. Aksaruhum, mafi yawancin su, bihim, game da aljanu, mu'minuna, suna imani da su, ay musaddiquna, suna gaskatawa, fi ma yaquluna, cikin abin da suke faɗi, lahum, a gare su, alama zahara lana, ga abin da i bayyana mana, li'anna al'amila ghaliban yasta'malu ne jawarihu, domin mai aiki mafi yawa gabansa ne yake yi, taba'an, yana bi ne li imanin kalbihi, ga imanin zuciyarsa. Qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, ci gaba.
فاليوم لا يملك بعضهم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
No. Falyawma, Allah ya ce a yau, la yamliku, ba sa mallaka, ba'duhum, sashin su, li ba'din, ga sashi, ai ba'dul ma'budina, sashin abokan bauta da su masu bautar ba sa mallaka, li ba'din, ga sashi, al'abidi, daga masu bauta, naf'an, wani amfani, shafa'atan, wani ceto. Duk wanda ka bi shi ya ɓadda kai, ba zai iya ma kuma ranar tashin kiyama. Duk ko da aboki ka bai ɓadda kai, ya gama da kai, ya koya maka shan giya, ko ya koya maka caca, ko ya koya maka sata, ko ya koya maka luwaɗi, ko ya koya maka maɗigo, ko ya koya maka bid'a, ko ya koya maka barna, ko ya koya maka son zuciya, ko ya koya maka munafurci, ko ya koya maka hasada, ko ya koya maka sharri, duk ba abin da zai maka, ya ɓadda kai. Dama kuma kai da shi ɗin damu ne ta tadda mu je. Haka yake, duk inda ka je ka ga mutumin banza, sun haɗu da mutumin banza suna tsaya, dama ɗaya su. Ranar tashin alkiyama idan aka zo aka yi sai shaidan ya zo ya hau kan mumbari. In ya zo ya hau, sai ɗan wuta duk su kewaye shi, sai su zo gaba ɗaya. Sai ka gama da wani ya aka rabu kala sai ɗan duniya sai ka ga mai kuɗi kan ba dan Allah yake, ka ga ɗan agaji ba dan Allah yake, duk sai ka kansa wata manufarsa ce a kuma da ba yau lokacin da ake fara ka abokin ka ga wane, ka ga wane, ka ga wane, Allah kai kai ma da kai. Kana shaytanu.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Duniya ita ce duk mai san shi zai gaya ma gaskiya. Mutane da yawa suna rubuwa da aikin alkhairi. Akwai wani hadisi an mantar da ni littafi ko su atul amradi qulub ne, amma ban haddace shi ba. Abubuwa guda shida mutane wanda suke rubuwa da shi suna rubuwa da zama da mutane. An dawo daga yaƙin kan ba na mutane bayan an dawo sai aka samu an samu gari in ba masa ne ba wannan yaƙi ba dai da ya kusa ba ka zuwa shi. Hadisi yana cikin ya kusa sai ana faɗa sabai oh wanda ya bar kaga su sabai in suka fita suka ci Allah saboda sun san zuciyarsu. Kowa in ya fita zai ce Allah ya sa ya ce a ya san zuciyarsu ta annabi. Wanda suka zo sai ya ce oh wanda an ya shi aljanna. Sabai ba yana kisa ya hannu ba ya wanda ya ce na ma ni ne ana ce oh wanda ya sai magana Allah ko ya ce dan kuɗi saka da shi ta ce na wani ne baya muna mutu da ni tunda nake wata wasu masu ka ce mai to ya suna kuma ya ce akwai a baya ya sa shi duk aikin da yake yi da ya samu aiki banza aiki sai Abdul kila babu dukiya shi duk aikin da ke yi ake aiki sai samu in bai samu sai kuka ba su da waje da in ya rasa abin bai samu sai na abin sai duniya ake gyarawa me suke gyara za ka gama aiki ka Allah ce kalla ko ya ce ya saci a baya lokacin da muka gama sai ɗauka ya koyi iya koyi wasu wani aiki da kuma Allah ce wallahi wallahi idan ɗan majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta, wani majalisar malamai ne zai shiga wani ɗan majalisar gudanarwa ne zai shiga wani saka, wani ɗan majalisar agaji ne zai shiga wani saka. Kowa ya kai aiki nan da Allah. To ka sa ranka ka ka tona ka sa ranka sai ka ta kullata mutum a kuma ne maka dai sai ka
Allah saka da alheri.
Babban da ne kai ta kullata shugaban kai saboda ba ka da imani, ba ka da imani ne.
Allah saka da alheri.
Duk abin da ka ɗan adam ya samu wayan ka bai ƙara maka ɗan ma ka samu da ita in za ka yi aikin nan ka je ba ruwan ka wani Allah sai ka yi in kai nan Allah Allah sai ka haka ne wani bai daga ka tunan da za ka ba ka san Allah ba. Saboda haka in ka gyara zuciyar kai, saboda haka wa ƙara shi sai a masa kuma ya zo sai ka ga mutanen kirki tun da kake da su a ko zai ga su lamma qudiyal amru lokacin da Allah ya ɗan wuta sun shiga wuta ɗan aljanna da kawo. Inna Allah wa'ada, sai ce Allah ya muku alƙawari alƙawari na gaskiya cewa in kun gidan Allah kun tsarkake zuciya, kuka cire hasada, kuka cire ƙyashi, kuka cire gaba, kuka cire munafunci, kuka cire son zuciya, kuka cire kwaɗayi, za ku shiga aljanna. Ka tuna wannan ba fa da kafirai ake ba, su ba fa da kafirai da ku wanda kuke gani mutane wa atukum ya ce shi ko sai alƙawari na rudi ya ce fa aka lafa sai sama wa ma kana li alaikum min sultan, ya ce ni ban da wani ƙarfi akan ku illa an da autu, sai dai na Amala wa tahabu bil amsi wa tabaqu. Suna aiki tare, suna soyayya da hanci, suna haka suke, yana tsine maka a zuciya, yana tsine maka. Wata ba ta dubi. Saboda haka wata kada bil arham, sai su yanke zumunci, bai sha'awar ma ya shi, amma suka haɗu sai a yi kawai. Ne sa ya tafi godiya. Wani ne sai godiya da abokin sa na ya ce kai ya ce a sai ana zai tura masa. Ranar sai godiya ta ya ce wani godiya ta ya ce ta haihu da ya ce aka yi aka abin da zuciya. Ya ce godiya ta abin da ke so, ya ce ta mutu. Shi abin da ke so da haka Ko suna tare.
Ya mutu.
Wata kada kuma na hamsa su ne da aka kuma da sallah fa asammahu, sai ya kurtar da su, ya hana su jin gaskiya. Duk tafsirin da za a yi yana dore ne kawai cikin su, amma zuciya su ne. Wa a'ma absar, fakata da gaskiya. Duk yadda za ka yi bayanin gaskiya, dan ba nufin gaskiya ke da za ka ci haka yake. Ka duba littafin Abdul wa Dawa na Ibn Qayyim al-Jawzi, za ka samu wannan. Yace kuna tare a masallaci bai tare, kuna saman sallah bai tare, duk aikin da kuke bai tare, jisman ne kawai da jikinsa ne tare da kuransa bai tare. Kullum za ki kare ana nan kuma a cikin kuke sa Allah ka tausaya. Saboda kowa ya wala ta dubu sai shi ne wa lumu anfusa dan ki kawo nan ku ne matsiyata. Ma ana bi musulmi kuma ma ana ni ban isa in fita ku da ƙarfi ba, ban isa in taimake ku fita ku daga azabar ba. Ni ka farko ni ba na ka fice ba tare da kuka yi kuka na sa kuɗin nan zan iya muku riƙe ku zan iya kawai ba. Ina zalimi lalle azalimai eh na hum suna da azaba mai daɗi. Menene zalunci? Shi ne ake abin da bai dace. Duk abin da zuciyar ke so ba ta maka, wallahi sun ba ta zuciya ita ce zuciya. In ta ɓaci ne duk yadda kai yi ƙoƙari ka sai zuciya. In ka kana kin wani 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 mutum ya ce na tabbata, ya ce na malami ya ce ya tabbata shi, ya ce saboda bai so shi ya kuma bincika laifin mai malami ya ce babu shi ba shi ba da dan kana kin mutum ne ne ka tuni kanka me yayi da kinsa. Kai ƙoƙari ka gyara tun a duniya, ka tafi lahira wahala za ki. Allah ka tausaya. Saboda haka waya kuma sai ya ce wannan kuma sai mu ce haka ne ko wannan kuma sai mu ce lil ladina zalamu, suka yi zalunci, haka ne ko ai kabaru suka kafirce duk wata kowace al'umma kai ce mutanen Makka kowace da har mutanen da su an ga babu inda babu kafiri ba inda babu babu. Zuku ku ɗanɗani azabar nari, azabar wuta allati kuntum na wanda kuke da ita kake kuke ana maka magana da kana kai sai ka shiga lafiya. Allah ya ci gaba.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
To kullum Idan aka yi maganar waliyai, wannan magana da kuka yi, kuka ce kuna roƙon wasu, da yawa mutane ba sa kai ƙungiyar Izala. In aka ce kar ka bauta ma wani shehi, sai su ce ai sun kore waliyai. A'a, ba kore waliyai ake ba, akwai waliyai. Amma ba wanda kai ka samu su. Ba wanda wani ya samu su ba, shi ne adalci. Martaba ne hawa uku ne. Akwai annabi, shi annabi shi ake samu yanzu. Annabi daban, manzo. Duk manzo annabi ne, ba duk annabi. Annabi Allah ne yake zaɓa, ba a ƙoƙarin ka ba ne. Allah ne yake zaɓa wanda yake so ba. In aka turo Jibril, sai a turo Jibril ko sai ya zo maka a siffar, sai ya ce shi ne Jibril. Wasu malamai suka ce a siffar mala'ika yake zuwa, wasu suka ce a'a, ba manzala sallallahu alaihi wasallam shi ya kai shi a siffar sa. To ba wannan duk muke nema. Sai ya zo ce Allah ne ya aiko shi wajen ka cewa kai annabi ya zaɓa. To dama kai an gyara tas, ba ka ga kowa ba, sai dai ɗabi'ar ka da hali ne kuka kowa. Ba wanda za ka gaya wa, ba za ka yi kowa ba a jiki, sai dai yadda kawai annabi. Wasu kuma za su ce a za ka iya cewa kai annabi amma kowa don su sani da ɗabi'ar ka da komai za a turo maka mala'ika da maka komai. Don da aka ce ka gaya mutum da ya yi laifi, ka gaya masa komai da ka gama manzo. To wannan shi ne hawa. Akwai na biyu waliyan, akwai kuma bambanci, akwai kuma karama. Duk waɗannan akwai su. Kuma su waliyan nan a tashi kiyama a wani ana akwai waliyan. Me bambanci mu da sauran mutane shi ne ka nuna ka ce wane wali ne, ka shi ne da bai nuna ba shi ne. Saboda haka daga cikin waliyai, mai littafi Tanwirul Qulub fi Mu'amalat Allah ya kawo, ya ce su abin da ya ce daga cikin waliyantaka akwai Balkisu, wanda ta yi zamani da Annabi Sulaiman, ke waliya ce. Ya kawo yadda ta yi abubuwa da kallanta, yadda ta ɗauko fadawa, ta yi ƙofa ƙofa a ƙasa, ta ɓoye gadonta, aka yi komai da komai. Sannan aka ce wali da ya biyo mata baya shi ne Asifu bin Barka. Shi Asifu bin Barka ya wali. Shi ya daga cikin sahabban Annabi Sulaiman. Lokacin da Allah ya biya Annabi Sulaiman, shi annabi ne cewa Bilkisu ta taso, amma ta yi ƙofa ƙofa ɗaya, ƙofa ƙofa ƙasa, kuma kowane ƙofa ɗaya akwai mutum suna gane. Saboda haka ga ƙofofi 70 da masu gadi. Annabi Sulaiman ce to waye a cikin? Akwai wani ifrit daga cikin yana da ƙarfi, ya ce wa Annabi Sulaiman
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Ana ifrit, sai ifrit daga cikin aljanu ya ce ana atika, ni zan zo maka da shi ya Rasulullah, qabla an taquma min maqamika, tashi daga nan ka je ka dawo. Duk wanda ba su gani ba, inni alayhi la, kuma ni game da ɗauko gadon ina cikin kuma aminu ni a cikin zan kawo maka shi ba zan komai ba. Ya ce to an ce ku ga shi ko ba ya fara na ani yanzu nake so. Ya ce
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر ربي غني كريم.
Allah ya saka da kai a sauraron tafsirin Musa Sani Al-Qur'an Allah rahma ma'azin Yusuf Sa'id Sambo Allah saka kai. Wanda lokacin gama tana sanar da malamai masu tafsiri cewa wuraren tafsiran rana za a rufe su ne gobe Talata 27 ga watan Ramadan. Amma wuraren tafsiran mata kuma za su rufe 28 ga watan Ramadan. Wanda kudu kuma gaba ɗaya wuraren tafsirai gobe za a rufe su dan Allah ya kai mu. Kwamitin tafsiri na sanar cewa duka 'yan kwamitin cewa da Allah ya yi addu'a tsaya akwai mitin da za a yi. Sannan wannan kwamiti mai albarka tana sanar wa mutane daga yau sai gobe. Da gobe sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa da imani da lafiyar Allah. Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana ya kai mu a samu da imani. Saboda haka ana kiran ƴan uwa cewa a zagaya 'yan agaji a nemi taimako, jama'a a taimaka shi sabilillah. Yau daren yau 26 ga watan Ramadana, daren 27 ga watan Ramadana. Isi ya inganta wannan dare ana iya samun da ba mu sani ko shi ko ya wuce ko kuma zai zo. Allah ya ba mu ikon ayyukan bai. Allah ya ce kuma ne ya ba su ikon gaya mana gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To sai Asimu bin Barkaya qala alladhi inda ilmun min al-kitab, sai ɗaya daga cikin su Allah wanda Allah ya ba shi ilimi na littafi shi ne Asimu bin Barkaya, ya ce ana aji da ni zan zo maka qabla an yarda yana haka ne haka sai dai shi ne wannan wali ba annabi ba ne, Allah ne ya ba shi wasu sunaye. Kaso mai rada Allah ya kawo ya ce ya ilahi ya ilahi ya ilahi ya badi asmawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya fatir samawati wal ard itini bi arshha ya faɗa ka sallah. Kaga wali kuma musu ne mutane su karanta kake magana sai ce a'a, amma ka ɗauki wani ka bashi suna wanda ya iya maka tashi Allah wannan babu, amma wanda ya akwai. Bayan haka sai na Umar wali ne kamar yadda muka faɗa, yana hutuba ya tura kwamandansa shi ne Sariya, yana masallacin Annabi ya hutuba ya hutuba, sai aka shafe hutuba, sai aka sako masa DVD ne za a sa ko mai ko kyamara ta asal ta da ta asalin mai kyau wanda ba ta gobe, sai aka nuna mishi ga kafirai su sa Sariya a gaba suna harbu su da sai aka yi sai na Umar ya daina. Sai Sani ya ji ya waiga haka sai samu sai an gudu, sai ya yi tsawa wa sojoji, sai suka je gudu, sai suka sami taimakon Allah a wajen. Sai na Umar wali. Bayan wannan wanda suke cikin waliyan, bayan sai na Umar yake kawo waliyai, ya kawo na aya yake magana, ya ce bayan sai na Umar ya ce Imrana radiyallahu anhu ko kuma Ibn Umar, ko min dalika ma ja'a anna Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala lil asad alladhi mana'a an-nas tariqa tanaha fa tabassat. Akwai wani dabba ya zo ya tsaya a kan hanya ya hana, sai Abdullahi dan Umar ya ce gashi da ikon Allah, to sai dabba ta tashi ya kama hanya sai ba wajen. Fakara Ibn Umar sai Abdullahi dan Allah ya faɗi gaskiya, man khafa Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah, to wasu Allah duk wani abu sai Allah ya in abin da suke yi a bayan gari suna ganin kai su in dai ka ji tsoron Allah, to Allah zai sa komai. Ba kai za ka sa mutane tsoron ba, ka ji tsoron Allah sai Allah ya sa. Ba kai za ka sa ma ƴaƴan ka tsoron kanka da kanka, kale iyaye, kai ka ji tsoron Allah ka ba shi haƙƙi, sai Allah ya sa. Haka mata Wa min zalika hadisin Bukhari, ba Bukhari ya kawo bai kila kana asir, shi a lokacin babu ilimi, kafirai suka tsare shi a Makka, sai da ya sa biyu ba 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 sha, suka ce a ɗauko gawa a je a yau. Ana zuwa sai aka same shi kawai yana ya zo ga inabi a gaban su. Lokacin Makka babu ilimi, suka ɗauki ilimi suka juya na ka samu ne sai aka ji shi ma wali ne. Wa min dalika ma rawahu Abu Nu'aym, cewa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi bin Umar, kana idza nama bi shamsi wala shi sahabban Annabi yana tafiya ya ji rana ya ji bacci ko sai kwanta a rana, Allah ka mishi shi haka ya hayyara tsakiyar rana din san Larabawa kawai duk da shi ka shiga ruwa in ya kwanta ko sai aka masa, sai ka ji tun ya fi shi duk zafin ƙasar Larabawa. Shi ma wali ne. Wani zalika daga haka tasbihu is'a ƙasa allati akala minha Salman al-Farisi wa Abu Darda. Salman al-Farisi da Abu Darda suna cin abinci, sai suna yin sai suka ce ai wannan Allah sai tuwon ya ce sallallahu alaihi wasallam da tuwon da kwano. Dan zai tashi sai ce ina za ku kira annabi ne na masa salati da ni da kwanon da tuwon. Sai so ga ya annabi sai ce ai kowanne ya Allah. To kaga waɗannan wa min zalika kuma daga haka huwa ya arwatu ala mala'ika kana tusallimu ala Imran. Shi Imran dan Husayn sahabi ne, amma mala'iku da su sallama suna kai. To duk waɗannan akwai daga cikin kuma Hasan Basri. Hasan Basri wani mutum ya dame shi sai ki ta zagi sa kullum ya kai sai daga bata ke ta bata shi. Fada Allah ala rajul kana yu'zi, yana cutar da shi mutum ya walakanta shi ya bar sharri ita kai shi ya bata rai ya ce Allah ka kar shi fa karrama yake sai ba ni. Hasan Basri ba wanda bai rage da zuwa ba. Shi ba zamanin annabawa yake ba, sahabi ba ne. Ya roƙi Allah ana roƙi ya karama ne roƙi kawai sai mutum ya faɗi. Akwai wani mutum daga ciki shi aikinsa kawai wa'azi, sai je nan gari ya wa'azi, ya je nan gari ya wa'azi. Wa inna rajulan min an-naqi kana bihi himar, ya kasance ya tafiya da jakinsa, fa mata lahu fi tariq, ya zo kawai jakin ya zo tsallaka abu, yana tsallakawa sai jakin ya faɗi. Fata wadda sai ɗauko kutun sai ya amana sai sallah raka'a biyu, raka'a ta yi wanda Allah ya ce Allah ka da sai da shi. Waɗannan su ne waliyai na gaskiya da ake magana kan ka wannan ce ka zo ka zaka ce a'a kai waliyai na Allah, amma dai musulunci da kai ka sa musu ina isa kullum abin da ƙungiyar izala ta gagara mutane shi ne nasu. Idan mutum ya ce maka kai abu a nan yadda kake ganin abu da kyau babu shi abu a nasi kan kai shi yadda haka ne kake samu da kai ba kai musulunci haka ne. Inda hankali ake bi da ba a yi musulunci, amma kuma da Allah zai nake amfani da hankali da bai aiko da bai aiko manzanni ba, da ba aiko su da littattafai ba. Allah ya sauko da mala'iku, Allah ya turo manzanni, an saukar da littafi guda 114 duk da a kan mutane. Allah ba ku sarki su kara. Wa idza tutla alaihim ayatuna, dan ana karanta musu ayoyin shine al-kutub littattafai al-munazzilatu lahum wanda aka saukar musu bayyinatin a fili wajibatin a fili bi misali anbiya'i da aka saukar musu. Kowane annabi ana aiko shi ne da harshen al'ummarsa. Saboda haka baka da hujja ka ce ni ba zan koyi an ce kaza ba, an ce kafirai ne, babu an ce kafirai. Kowane ilimi musulunci a da ka duba wani littafi da ake cikin Maulana ko kuma Tuhfatul Arus da ya zo maganar tarbiyya. Imam Bukhari ya kawo hadisi. Na Hafsa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bata bara ya aure kai sai da Annan Allah ya zo ta ya samu ta kun wani mai hujiya. Tun kafin zuwa musulunci tana karatu, kuma karatun boko take yi. Zuwa ga na Hafsa. Ɗan sai da Umar. Tun kafin zuwa musulunci tana karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura lokacin da aka zo Yahuda suka sa musulunci a gaba, sai ya ce a je, ya ce musu su je kowa je yi ilimi, kowace irin lugha, a je a karanci Farisanci, a je a karanci Yahudanci, a je a karanci duk wani irin haka. Ana masai da bin abin sami kirari cikin sati 2 ya iya turanci ya iya rubuta. Don manzon Allah ce man alima lughatan qawmin salima min sharri. Duk wanda ya san harshen mutane ya fita daga sharri. To kuma mu yi karatu ba ya ina za mu dole ne mu yi karatu amma za mu yi shi kuma tsakanin da Allah, amma duk wani ilimi da ka sani a duniya musulmi ya je ya karanta shi wajibi. Domin in ba a karanta shi ba abin da yake dawowa ya cutar da musulunci da kuma mai amfani. Wannan shi ba da gudu ba. Yanzu Alhaji Ahmad gashi nan, yanzu karatun da muke nan sama da mutum 1000 suna kallon. Na san gudun wanda yake bayarwa kenan, yana ba da gudunmawa, wani yana ɗaki ya kira ni, yana ɗaki, ina ganin ka. Iya nisan duniya kuma. Kaga alherinsa shi, wannan ma nasa shi kuma zai ɗauka, wayannan nasu. To kai naka me yake? Ko kai saka toro ne? Wani irin tunani ne akan ko za ka yi? Kullum kai kawai sai ka wanke 10 ga 10 5. Ba a duniya haka ba haka take ba. Kawo ka aka yi dan bauta, ko za ka yi bauta. To ka tabbata addini kullum ya ƙaru. Akwai wani irin guduma da ka bayar wanda addini zai ci gaba kai ɓangaren. Da zuwa yadda suka yi aiki da Allah ya ce, ladansa Allah shi sai. Ballighu anni walau aya. Ballighu anni walau aya. Falyuballigh shahid ghaib. Annabi ya ce ku isar ko da aya ko wanda ya ji ya isar wa wanda bai ba. Yanzu wannan zai tafi inda ni ba ka sun yi aiki to kai wani gudu ba ka bayar. Yanzu dan agaji ne aiki datti da kurkura yana yi. Yanzu wani kamar sa iya gidansu. Akwai wanda bai kai shi ba iya gidansu. Wanda itacen su kuka in ka taɓa man ka samu alade ne ka taɓa man alade. Kaga ne ka taɓa man alade ka da wanda ya taɓa man alade, wanda ya taɓa shi wasu da kusa. Ita su kuka ka taɓa hannu. To ga datti da zai zama ga su nan. Kowa ya ba su naka gudunmawa. Allah ka ce. Saboda haka ina da wani a cikin lisani an ya yi kalu da harshen annabawa kowane annabi ana aiko shi ne da harshen mutane. Kalu sai ce ma haza wannan bai zama ba illa rajul sai dai mutum kawai yuridu wanda yake so a yi su kanke amma kana ya mutu a game da abin da ya musu ke bautawa nan mala'ika na mala'iku kai wa qalu suna cewa ma hada kitabu da kitabu bai zama ba illa if sai dai ƙarya kashin ƙarya ne suna wanda aka kirkira Allah ga Allah. Wa qala alladhina kafaru wanda suka kafirta suna cewa ne bil haqqi ga gaskiya shine alqur'ani. Suna cewa min hadha al-umma wa al salihah ila al-kufr siwa bayna al-afkari lamma ja'ahum min suna cewa in hadha ay ma hadha illa sihir sai dai sihiri kawai sihirin kuma mubin wanda yake bayyananne bayyana bai qala Allah.
A ana saka kai amma ba tashi a kai ba. Muna da baki da ƴan uwa su ne lauyoyin musulmai wanda sun zo su akwai jawabai da ya kamata su gaya da sanin shari'a da kuma su a matsayin su na lauyoyin musulmai abin da su taimaka musulunci. Saboda haka a cikin tawaga akwai barista Muhammad Abdullahi Isa wanda Allah ya kai akwai da kaɗan ne.
Barista Awal Abbas. Sannan akwai Ahmad Al-Fati ya. Saboda haka, ba ɗaya daga cikin su zai shi ciyaman zai zo ya ɗan jawabai wanda za su amma ba za a saurare su, saboda duk aikin da kuma da su da masu kuɗi da masu tafsirin duka saboda da musulunci tashi. Saboda haka ranka yi bismillah, sai ka zo nan ɗan gabatar mana da jawabi ma'ana dan dai kawai a ɓangaren haka wasu masu kai mara amma sun yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا إخوتي الإسلام. Mun dai muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya ba mu dama ya ba mu guri mai albarka. Wanda lallai matuƙar tsayawa a nan ba matsayin mu ba ne ya kai mu mun tsaya a wannan wuri. Sai kawai mun samu dama ne wanda insha Allah mu dama. In ba haka ba, jama'a, inda aka tara gaggan malamai da bayan Allah kacaccen manya a cikin ɗan mintunan nan zuwa tsaya a wannan ɗan jama'a, sai dai dama aka samu. Alhamdulillah bi ni'matil Islam. To mu dai ƙungiyar mu ce ƙungiya ce ta lauyoyi musulmai. Kamar yadda Allah shi ya faɗa wannan shugaban wannan tawaga a wannan lokaci yake bayani cewa kai za ka taimaka wa wannan musulunci ta hanyar da kake yi. Malam, lallai ina ba ka tambaya da kai na ɗazu cewa bai kuma su kula da lauyoyi ne ko insha Allah wannan aikin lauyan za mu taimaka. Abin da ke sun jawo hankali kan boko da yawa shi ne mutane da yawa ba su san wannan ƙungiyar tana nan tana exist ba. Muna da wannan ƙungiya ta lauyoyi musulmai. Aikin ƙungiyar kawai shi ne idan ɗan uwa Allah ya sauke ya samu matsala ya shafi shari'a kuma bai san kan shari'a, don ba za ka je guri da wasu haka ko. Saboda haka in kuma za ka da ilimi ko kuma ka samu wani matsala wanda ya shafi nau'i na shari'a, in ma ya faɗo wata shari'a ta kasuwanci ne ko ta auratayya ko ta rabon gado ko dai wani al'amari na shi mu'amala na wannan ɓangaren, insha Allah muna shi. Akwai mutane marasa ƙarfi da yawa a nan, yawa masu ƙarfi ba su da yawa. To za ka ga mutum ya samu ɓangaren shari'a ba zai iya ɗaukar lauya, kuma shari'a ta ce ya lalace a wajen zai yi da zai to mun wuce wannan ƙarya ne. Saboda gaskiyar ko mutum bai yarda ba, mutum akwai wanda yake da shari'a a kowane irin kotu ne a Najeriya, ba sai ka zo ka koka mana. In dai har muka duba muka ga tabbas akwai lallai irin gaskiya a ciki ko kuma lallai an cutar da kai kuma a cikin da a cutar da kai, to mu za mu iya ƙoƙarin mu, za mu tada wakilai wanda suna ko ta kwana kuma aiki su da insha Allah za a kai sai inda muka ga abu da ya insha Allah. Wannan ba zai gudana ba sai an samu wato cewa ga yadda ƙungiyar take. Ba kuɗi za mu karɓa ba. Domin alhamdulillah Allah ya yi wa mutane da ƙungiyar wanda masu kuɗi suna taimaka. Kuma har mutane gari masu kan abu ya shafi akwai masu yi. In abu ya shafi wasu surutu a kotu kuma akwai manyan da suna da za su je su san taka insha Allah. Saboda haka muna da kotu shi yana nan a yamma da ƙungiyar. Duk wanda yake da matsala in ya shafi rashin Allah, abu da ya sa muka ce za mu zo mu faɗakar da ƴan uwanmu shi ne mun tashi mun ga ana cutar da musulunci da yayi yawa. Yayi yawa. Sai ka yi kuka in ka labari. Kaɗan daga cikin labarin da zan ba mu shi, ni kai ne na zauna. Wani bawan Allah ya zo yana matarsa ta yi a kan ciyarwa abinci ba, sai ce shi akwai abinci a alƙali ce to in dai akwai abinci to za mu nan da wakilai a cikin gidanka. Ka yarda? Ya ce aka naɗa wakilai aka sa rana nan ya san kuma ya abinci. To da aka tashi kafin Kula nan yayi sai ya samu da ai ni na shi da wannan. Yace ya sake matarsa. Sai alƙali ya ce saki da kai. Yace ya saki da saki 2000. Saki 2000. Alƙali ya ce ta 2000. Yanzu kuka ba da 2000, sauran mata masu zuwa ne mai na za su samu sauran saki ba sai saki ya kare. Alƙali ya ce a'a, in akwai ƙari ba a ƙara. Sai zan yi sallar da ya ce da zai kawo. Ba zai yi ba, za a ce ya je kun malamai ko kuma kun su lauyoyi wanda suka saba za su gaya masa yadda ake yi. To ba yi ne. Ko bai je ba a ce masalu ala zikiri bai tambaye su, bai tambaye ba ba bai tambaye ba. Ba ta dole ne su. To irin wayannan da aka yi su. Saboda haka dan Allah muna kira muna jan hankalin ƴan uwan mu musulmai, wanda yake da matsala na shari'a, bayan muna cewa muna kawo, amma dai muna cewa mu za mu nuna bajinta, za mu yi amfani da ƙwarewar da Allah ya sa. Allah ya ce ka san dukiya wato yaren to Allah ya sa mun san yaren to kawo, wallahi mun san su, kuma za mu kula da yau insha Allah. To jama'a ta taimaka mana. Idan aka taimaka mana, musulunci ne shi ne muke so a taimaka mana. Shi ne kar ka ce wai wancan ba kula ne, wancan ba wanda ne ya kawo, dukan mu ne kawai, dukan mu ne, ba mu wata a wannan kuke mu ba mu ko ba a gwamnati sai da yake ya ce a Najeriya. Akwai wani ɗan abu da ya faru a baya, wata ta karanta lokacin za a yi ba sai aka ce wai ba za ta je ba a kira ta ba, amma kira ta watan 7 10 za a kira. Yana ɗaya daga cikin yawan wannan duniya. Ai alhamdulillah, kaga ƴan malam za ta sa hijabi, ya shi za ta sa hijabi, kuma sai ta karanta lokacin ko ba ta sa insha Allah. A taimaka al'ummar musulmi. Wannan shi ne yake, wannan shi ne aikin wato abin da ya kawo sunan da yake gaya wa jama'a cewa wannan ke tana kuma za mu iya yadda Allah ya sauke mana. To da wannan muke cewa salamu alaikum.
Malam yana son abin da ke ƙarawa shi lauya kamar sai a hankali ana taimakawa
Na tuna a wasu da za a yi taron lauyoyi, za su yi zaɓe na lauyoyi, ba sa kiran ko musulmi ya zo ko bai zo ba, za su yi zaɓe. Sai malaman suka zauna, wanda abu ba sai na faɗa ba. Har daga cikin dole aka zauna a cikin ka Allah ya taimaka mana, muna da ƴaƴa, muna da addini a hannu, kuma mu taimaka mu wurin ta kai kamar yadda shi wannan barista ya yi wannan jawabi. Ina ga cikin azumi kana kallon labarai, kana kallon Facebook, za ka ga Buhari na shi ya shi ne shugaban matasa na jihar Plateau. Ya samu na can lauya ne babba kuma malami ne a jami'a ta Wudil, ɓangaren da muke karantarwa. Aka ƙara shi gaba, aka kai shi bisa ta ƙasa, aka kawo ɗan. Za ka ga duk wani tafsirai irin wannan su. Yanzu ta kai a Plateau, in ma musulmi bai ci ba, to dai ba dama a yi zaɓen ko za a yi gobe. Kaga karatu ne ya wani. To wannan shi ne abubuwan da ake so musulmi su. Kullum ka dogara da Allah, sannan ka tashi tsaye. Kar ka taso ce kai ba yadda za ka yi, ka zama gawo ko ka zo ka zauna a cikin gefe, kai ba da a'a. Sai ka kwankwasa, sai wanda bai kwankwasa ba za ka kaga su ba su jefa kansu a can ba, zai yiwu su samu gudunmawa na iyayensu ko na gwamnatin jihar su ko na wasu bayan Allah ko karantar su kai ko kai karatun su. Wannan matsayi da kuma kai kuka zo kuna gwamnati wannan sa. Cikin gudunmawar da za a bayar, kamar yadda ƴan uwa abokan zama a wannan ƙasa suke bayan yin wannan, suna da wani asusu.
Wanda suke warewa suke bin yara wanda suka samu suka jam iyayensu sun rasu, ko kuma iyayen suna da rai ba da rasu, kuma sun buga sun buga ba samu ba, za ku iya taimaka musu da da Allah ya taimaka muku kuma na wannan abu a musulunci ɗaukaka kowa da inda yake mutu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kuma wannan jihadi da kuke yi bisa billahi da gaba kyau, kuma Allah ya tashi kyau kuma wannan shi ne haka.
Allah saka yanzu sai a taɓa ba ma ɗaukar suna sanar da mutane cewa idan Allah ya kai mu gobe za a rufe wannan tafsiri. Allah idan aka zo kuma wannan akwai mutane da yawa da mutane su ba ya agaji da kwamitin protocol haɗin kai saboda yadda za a tsara wajen. Wannan mun yi kan mutum a cewa tashi bani ba ne sauran Allah ba da haɗin kai kuma a zo a saurari jawabin rufewa saƙon da malam zai bayar na matsayin wakilin shugaban malamai na ƙasa. Duk jawabai da za a yi, zo mu ci nan wajen rufe lafiya kai mu shekara mai zuwa. Yadda na ƙasa suka faɗa.
Ina maimaita.
Akwai wani ya ce na da yawon da ya fi akwai wanda ya ce mahaifin su za a masa aiki ba, wanda ya ce ya faɗa sa su addu'a. Ana sanar da state exco da division exco na Gombe Kudu da Gwana da Gombe local government su wajen teburin su suna da yin bayan an tashi zuwa da masu buƙata ko za ta yi ayi ta kama ya ce a ba ku masu karatu sa ta addu'a Allah ya yi masu buƙata daban-daban dukkan Allah ya mana buƙata. Wannan ƙungiya ta zama ya musu buƙata ana kuma ya fara ne.
صلوا على النبي الكريم. بارك على محمد وبارك على Ya Allah, muna roƙonka malam da yake karanta da wannan waje, Allah ka Allah ka yi wa rayuwarsa albarka, Allah ka saka masa alkhairi. Allah ma da yake ja masa kai, Allah muna roƙonka Allah ka ƙara wa kai albarka. Allah ka yi wa rayuwarsa albarka, ka yi wa zuriyarsa albarka. Wanda ya kama wannan ya Ismail ya Allah ka gafarta masa. Malamin Allah ya gafarta masa. Jagoran mu shi ya sama da ya ya Allah ka taimake shi da shi da nasa ɗaya. Allah muna roƙon ka duk majalisar malamai wannan sai Allah ka taimake shi. Ya Allah muna roƙon ka dukkan shugabanni na wannan ya Allah muna roƙon ka Allah ka taimake su. Ya Allah muna roƙon ka shugaban ƙasar Najeriya Buhari, Allah ka taimake shi. Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka ƙara masa inganci. Allah ka ba shi lafiya. Allah muna roƙon ka gwamnan wannan jiha Allah ka taimake shi. Wannan kuma wanda yake fara Allah ka ƙara masa kai. Allah muna roƙon ka ƙarfin wannan gari na gobe, Allah ka taimake shi. Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Allah ka ƙara ɗaukaka darajarsa. Ya Allah muna roƙon ka wanda yake gina wannan masallaci, Allah ka ƙara masa kai. Allah ka yi wa zuciyarsa albarka. Allah ka yi wa rayuwarsa albarka. Ya Allah muna roƙon ka kai ƙara mana girman wannan masallaci da Allah ka saka masa kai. Allah ka yaye masa wannan jinya da yake fama da shi. Allah ka ba shi lafiyar wannan jinya da yake yi. Ya Allah muna roƙonka mutane da daban-daban marasa lafiya, wasu na tafiya da su suna asibiti, wasu na gida. Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiya barka da lafiya. Ya Allah muna roƙonka marigayen mu ko kewa da kuma sabo, muna roƙonka ka gafarta musu. Allah ka yi musu kurakuransu. Allah ka ɗayyaba zuriyarsu. Ya Allah muna roƙonka ka yawa kan da wanda Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi wa rayuwarsu albarka. Allah ka yi zuciya wanda Allah ka yi musu albarka, ka yi wa rayuwarsu albarka. Yara matasa da Musu lafiya, Allah ka lafiya. Kwamitin wannan tafsiri wanda dare da rana akan wannan aiki suke yi, Allah muna roƙon Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, Allah ka yi wa rayuwarsu albarka. Ya Allah, muna roƙon ka jami'an tsaro ƙasar nan da yaƙi da ta'addanci a wannan ƙasa, Allah muna roƙon ka Allah ka ba su rinjaye, Allah ka taimake su, Allah ka ɗora su akan daidai. Ya Allah, muna roƙon ka ɗan jaridar mu na wannan ƙungiya da gwamnati da sauran dai wanda suke da ƙoƙari akan wannan aiki yadda musulunci zai ci gaba, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi wa zuriyarsu albarka. Allah muna roƙonka iyayen da suka tarbiyya na addinin musulunci da sha wahalar mu. Allah muna roƙonka rayuwar da Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka yi